Barkanku dai, sunana Abdulsalam Musa, wanda aka fi sani da ɗan gwamna a cikin shirin Kwana 90. Ina mai muku albishir da manhajar e-campaign wanda Dr. Adam K. Muhammad, wanda kuma aka fi sanin shi da Oga Edi, ya kirkiro, kuma shine Director General na YITDA, wato Yobe State Information Technology Development Agency, ya yi ta akan wayoyinmu na hannu. Manhajar e-campaign, ko ina kake a faɗin duniya, za ka iya samun duk jawabannin da kake buƙata kan wannan manhajar. Manhajar tana da wani sashi mai matuƙar amfani, wato voter education. Sannan manhajar tana ɗauke da yarurruka kala-kala kamar English, Hausa, Fulfulde da Kanuri. Sannan akan wannan manhajar za ka iya sanin komai game da rayuwar His Excellency Governor na Yobe State, wato Honorable Mai Mala Buni, game da karatunsa, kasuwancinsa da kuma siyasarsa. Kuma kun san me? Cikin sauƙi za ku iya tura gwamna saƙo ko ƙorafi akan siyasar da ta shafi yankinka. Sannan akwai labarai kala-kala, har ma hotuna na mai girma gwamna akan wannan manhajar, akan siyasarsa da kuma zamantakewa ta rayuwar shi. Duk za ku iya samu akan wannan manhaja ta e-campaign. Ku sauke manhajar e-campaign and voter education domin samun cikakkun labarai kan tsarin da hukumar zaɓe ta shekara 2023 ta tanadar muku. Ta kawo na'urar BVAS domin inganta zaɓe da kuma kawar da maguɗin zaɓe a Najeriya. Na'urar BVAS tana aiki ne guda uku. Na ɗaya, yin rijistar katin zaɓe. Na biyu, tantance masu jefa ƙuri'a. Na uku, da ita ake tura sakamakon zaɓe na kowace rumfa zuwa hukumar INEC. Honorable Mai Mala Buni ya cancanci ƙuri'unmu da kuma ba da gudunmawarmu a kan zaɓen da zai gabata a shekara ta 2023. Ku sauke manhajar e-campaign and voter education a wayoyinku na hannu daga App Store ko kuma daga Play Store domin samun cikakkun labarai akan ayyukan da gwamna Mai Mala Buni yake yi, har ma da kuma ayyukan kamfen ɗinsa.
Manhajar ku tantance duka wannan bayanai, in ku zo za ku ji.